Aisha Mu'azu ce take farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Mutane na iya kamuwa da jarabar so ko yin abubuwa daban-daban. Kuma mutane daban-daban daga kowane rukuni na iya kamuwa da wata jarabar. Lamarin da a baya ake danganta shi da shan ƙwaya ko barasa. Ƙwararru sun ce halayyar yawan amfani da intanet da buga game na kwamfuta har ma da yawan amfani da shafukan sada zumunta su ma suna iya kasancewa da haɗari. Kamuwar da jaraba ko yi ko son wani abu na iya haifar da matsalolin lafiya a zahiri, keɓanta daga jama'a da tsananin matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa irin su fargaba da matsanancin damuwa. Amfani da ƙwayoyin rage zafin ciwo ba bisa ƙa'ida ba ya ci gaba da kasancewa cikin abubuwan da ke kan gaba akan matsalar jaraba a faɗin duniya. Bari mu leƙa Najeriya, inda sama da mutum miliyan 14 suke ta'ammali da ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda alƙaluman hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar suka nuna. Wasu daga cikinsu ma yara ne da ba su balaga ba ko matasa. Ga rahoton da Alhassan Bala ya aiko mana daga Kanon Dabon Najeriya.
Sabon Titi a unguwar Sabon Gari da ke birnin Kano a yankin arewacin Najeriya ya zama wata matattarar manya da matasa da ke zuwa su sha miyagun ƙwayoyi kamar tabar wiwi da solution. Ibrahim Idris matashi ne ɗan shekaru 13 da ke shan tabar wiwi da solution. Watanni 6 da suka gabata an kai shi cibiyar gyara hali, amma Ibrahim ya koma shan ƙwayoyin.
Sabida jin daɗi, kowa yana jin daɗin rayuwarsa ne. Shi yasa kowa idan ka kai shi gida dole shi ya dawo nan. Nan sabida kowa yana jin daɗin rayuwarsa a nan gurin. Kowane ne, ko a ina yake, kowane. Ko fage ma za ka je duk mu ne nan. Har gidan kallon latin duk mu ne.
Amma Kumatu, wani matashi mai shekaru 11, ya ce yana so ya koma gaban iyayen shi.
Ina so a kai ni gurin iyayena da iyayena. Kuma ba ta ba ina ta zama na ta mance da ni ba. Ta ga na mutu ba. Ina nan ina bariki rayuwar jahilci rayuwa.
Bisa alƙaluman hukumar NDLEA, sama da 'yan Najeriya miliyan 14 ne suke amfani da miyagun ƙwayoyi, musamman ma tabar wiwi. Rashin cibiyoyin gyara hali a Najeriya ya sa wani mai fafutukar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a Kano mai suna Abubakar Shu'aibu Mai Tumaki buɗe wata cibiyar gyara hali mai zaman kanta, musamman domin taimakawa ƙananan yara masu shaye-shaye, kasancewar shi ma a baya ya sha miyagun ƙwayoyi. Mai Tumaki ya yi bayani akan dalilan da ke sa wasu yara a Najeriya shan miyagun ƙwayoyi.
Abin da yake janyowa suke komawa abu biyu ne. Na farko, lack of home training na iyaye. Na biyu kuma, za ka ga wani gidan ma yana son a lot of support. Ba yadda za ka yi, abincin da za a ba wa yaro ma babu.
Muhammad Awal Imrana yana da 'ya'ya biyu maza masu shekaru tsakanin 16 da 18, kuma duk suna shaye-shaye.
Na samu yara guda biyu wanda suke cikin wannan. Alhamdulillahi, ɗaya ta wannan dalili magana da nake maka cewar da ni ma na tsinci kaina cewa ina musu wani abin ka zama cikin kyamata. Sai na fahimci cewa wannan kyamatar ma har akan samu mutum ka gan shi ya gudu daga gida, bai kwana a gida ba.
Hukumar Yaƙi da Ta'ammali da Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya ta NDLEA ta ce cikin shekaru ukun da suka gabata ta ƙwace kilo miliyan 7.6 na miyagun ƙwayoyi irin su tabar Iblis, heroin, methamphetamine da tabar wiwi, sannan ta samu nasara a kan shari'un da ake yi da dillalai da masu saida ƙwayoyin.
You also look at the number of
Idan ka yi la'akari da tuhume-tuhumen da aka yi, za ka ga hukumar ta yi tuhume-tuhume tare da yanke hukunci kan shari'u 900,000.
Same bracket, over 9,000.
Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2021 ya nuna cewa daga yanzu zuwa shekarar 2030 yawan mutanen da ke shan miyagun ƙwayoyi zai kai mutum miliyan 20 a Najeriya. Amma Ibrahim Idris da sauran mutanen da ke shaye-shaye suna fata za a taimaka musu su koma rayuwa mai kyau kamar a baya.